Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda akwai saurayin da za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar tasa, amma kuma sai ka ga ita budurwar tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, kai kuma ka kamu da santa, ita kuma tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in kana so ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirrin akan budurwarka ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to fa budurwarka za ta so ka insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah budurwar nan taka son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma sai ya zama ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, kai kuma kana son ta. To in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ka janyo hankalinta kanka, saboda ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, saboda ka karkato da hankalinta kanka, kana so ka mallake ta saboda ta so ka, ka aure ta. To insha Allahu kai wannan sirrin za ka mallake budurwar taka insha Allah. Wannan sirrin ko da ma a ce irin budurwarka ba ta ma son ka ne kwata-kwata, to in dai ka yi wannan sirrin da sunan budurwarka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allah. Domin za ta so ka fiye da kowane namiji a duniya insha Allahu ta'ala. Ko kuma kana soyayya da budurwar taka lafiya lafiya, sai wani mutum wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wasu ƙyale-ƙyale na duniya ya zo ya nuna mata so ta karkata gare shi. To in har kana so ta watsar da wancan kai ta dawo gare ka, to kai wannan sirrin na mallakar. Domin wannan sirri ne na janyo hankalin mace kan namiji. Yauwa, laƙani ne mai ƙarfin gaske mujarrabun, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to ko da ma irin ba ta son ka ne kwata-kwata, to za ka ga yadda za ta nuna maka soyayya da ƙauna insha Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, da farko idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to da farko dai za ka samu farar takarda ka tanade ta, za ka samu tawada ka tanada. Sannan in ka tanada sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka je ka samo itacen lalle. Idan ka ciro shi yana ɗanyensa sai ka feƙe. Idan ka feƙe shi sai ka ya zama alƙalami kamar yadda ka ga an yi rubutun nan a jikin takarda, kai ma haka za ka yi.
To bayan ka yi, za ka ga tsakiyar nan an buɗe wannan hakurin, to za ka saka sunanka kai a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan sai ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba a yi, da azahar a yi, da la'asar a yi, da magariba a yi, da isha a yi. Duk bayan sallan farilla ake yi. To idan ka zo masallaci an yi sallan asuba da kai, to sai bayan an idar da sallah sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi Rabbana sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Maliki Yaumiddin da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ta, gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To duk bayan sallan farilla sai ka yi wuridin nasa 1111 kuma tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka nemo zabi guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta sai ka toni rami sai ka binne. In dai ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa ma, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka so da ƙauna.